Kun kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa guguwar nan ta Koinu da aka jima ana fargabar isar ta Taiwan a yanzu ta isa, tana kaɗawa da ƙarfin tafiyar kilomita 250 a cikin sa'a guda. Amurka ta ce ta aike wa da Ukraine sama da harsasai miliyan 1 da ta ƙwace daga hannun Iran. A Najeriya, kowane hali 'yan matan da aka sace 'yan uwansu ɗalibai a jami'ar Gusau da ke jihar Zamfara suke?
Gaskiya tun lokacin da abin ya faru ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Yanzu haka ko bacci nake mafarkin su da ke yi. A ɗauki mataki, saboda in ba haka nan ba karatun jami'a zai zama abu mai wahala gare mu ɗiyan talakawa.
A jamhuriyar Nijar kuwa an fara tofa albarkacin baki ne akan matakin gwamnatin soja na haramta fitar da iskar gas na girki zuwa ƙasashen waje.
Bai da wani amfani a ce ƙasa tana da abu bata amfana da shi ba, a ce an fitar da shi an kai da shi wani wuri. Kamar in gas ya wadatu ne muke buƙata a fitar da shi, mu ma ne muke.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa jami'o'i a yankin arewacin ƙasar dai na ƙara yawa kusan a duk rana a 'yan kwanakin nan. Irin wannan hari.
Ta a yaƙin, kazalika da goyon bayan
Wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa jami'o'i a yankin arewacin ƙasar dai na ƙara yawa kusan a duk rana a 'yan kwanakin nan. Irin wannan hari na baya-bayan nan ya auku ne jiya Laraba a jami'ar tarayya ta garin Dutsen Ma da ke jihar Katsina, inda aka sace ɗalibai mata biyar daga ɗakunan kwanansu. Hakan dai ta auku ne bayan sace wasu ɗalibai mata na jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo ta Sokoto da wasu ɗaliban mata na jami'ar tarayya ta Gusau a jihar Zamfara. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Sace-sacen ɗalibai mata da yin garkuwa da su don neman kuɗin fansa da 'yan bindiga ke yi a 'yan kwanakin nan dai a iya cewa sun fara zama tamkar wutar kaka tare da tayar da hankalin jama'a a ciki da wajen Najeriya. Domin kuwa ana cikin juyayen sace ɗalibai mata a jihohin Zamfara da Sokoto, kwatsam sai ga shigen hakan ya auku jiya a jihar Katsina. Masana da shugabanni a fagen ilimi irin su Dr. Aliyu Tilde suna ganin aukuwar waɗannan sace-sacen ɗalibai wani abin baƙin ciki ne matuƙa.
Wannan abu ne wanda da ba a taɓa tsammanin ma zai faru ba, kuma musamman idan ya zo ya faru ga 'yan makaranta abin ya fi muni, bare kuma idan ya zo ya faru ga 'yan mata. Muddin aka ce maka akwai taɓarɓarewar tsaro, to ka ƙaddara cewa komai fa yana iya faruwa. Wani abun mun fara ganin sa daga lokacin su Boko Haram, har kuma yanzu ya zo ya fantsama ya tafi inda ake da tashin hankali da ma wuraren da ba a da tashin hankalin, waɗansu ba a faɗa ne. To abu ne wanda yake faruwa kuma an gagara shawo kansa.
To me ya kamata a yi?
Abin da ita hukumar jami'a za ta iya yi kalilan ne, bai wuce ta matsa ta tabbatar da cewa 'ya'yan nan mata da mazan ma idan dai zai yiwu suna kwana ne a cikin makaranta. Kusan kowace yarinya wacce za ta je ta makaranta a wani gari ya kamata a cikin makaranta take kwana. Ya kamata wannan ya zama policy ne na jami'o'i. Bai ma kamata a ce mace ta tafi jami'a sannan kuma tana kwana a wajen garin jami'a ba. To amma babban nauyi yana kan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi, wanda su ne ya kamata su samar da tsaro wa kowane ɗan Najeriya.
Al'amarin da ya jefa ɗalibai da dama cikin tsanantacciyar damuwa, ga mata bakin wata ɗalibar jami'ar tarayya ta Gusau wadda ta tsallake rijiya da baya a harin da aka kai kuma aka sace wasu ƙawayen karatunta.
Gaskiya tun lokacin da abin ya faru ban ƙara samun kwanciyar hankali ba da sukuni. Yanzu haka ko bacci nake mafarkin su da ke yi. Gaskiya abin ya kamata a ɗauki mataki saboda ba a san yadda abin zai kasancewa ba. Akwai security a cikin makaranta, shi ne kawai matakin da ya kamata a yi. Saboda in ba haka nan ba, a kwana a tashi wata ran karatun jami'a zai zama abu mai wahala gare mu ɗiyan talakawa.
Shi kuwa Dr. Kabiru Adamu, wani masani a fannin tsaro, ya ce akwai shirye-shiryen da aka tanada don magance wannan matsala ta sace-sacen ɗalibai.
Akwai yunkuri wadda ita gwamnatin ta yi, amma har yanzu ba mu ga ta aiwatar da yunkurin ba. Akwai shirye-shirye har kusan guda huɗu daga wani tsari wadda ke ce ma Safe School Initiative, wanda tun kusan shekara 2013 ta fara, zuwa wanda take kira Safe School Declaration, wadda na ƙasa da ƙasa ne na kare makarantu ne, wadda ita ma'aikatar ilimi ta ƙaddamar da wannan tsarin. Da an samu an aiwatar da tsarin, to ina tabbatar maka da kowace makaranta ta samu kariya wadda ya kamata a ce makaranta na da. To ka kenan muna da maganin abin. Abin da ya rage shine a ƙaddamar da shi.
Abin jira a gani dai yanzu shine za a yi wa lamarin kukan kura a magance shi ne, ko kuwa za a ci gaba da binsa da matakai irin na dukan kura da gwada ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To game da wannan batu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara. Maharan dai sun afkawa waɗannan ɗaliban ne a ɗakunan kwanansu da ke wajen jami'a. Hare-haren dai sun tayar da hankalin 'yan Najeriya.
Akwai firgici gaskiya, domin abin mai tada hankali ne, abin mai kada zuciya ne, domin ba a san me zai faru da anjima ba ko gobe ko makamancin haka.
Wani abun mun fara ganin sa daga lokacin su Boko Haram, har kuma yanzu ya zo ya fantsama ya tafi inda ake da tashin hankali da ma wuraren da ba a da tashin hankalin, waɗansu ba a faɗa.
Shin ko menene ya janyo wannan matsala? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin shawo kan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
Daga masu sha'awar ba da gudunmawarsu a filin namu na Ra'ayi Riga sai su aiko mana da sakonninsu a hausa@bbc.co.uk, sai mun ji daga gare ku. To idan kuwa muka je jamhuriyar Nijar, bayan da hukumomin ƙasar suka haramta fitar da iskar gas na girki zuwa ƙasashen waje na wani ɗan lokaci, masu sayar da iskar gas ɗin da kuma 'yan ƙungiyoyin gwagwarmaya domin samar da wadataccen makamashi ga al'ummar ƙasar sun soma tofa albarkacin bakin su. Bunƙasa ɓangaren amfani da iskar gas na daga cikin manufofin hukumomin ƙasar domin kare muhalli daga hamada. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Aiki da iskar gas a cikin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin hanyoyin da hukumomin ƙasar ke ɗauka ga al'umma domin taimakawa wajen rage ƙona itace don kariya daga hamada a ƙasar da ke tsakiyar yankin Sahel. Ɗaukar wannan mataki na baya bayan nan ya sa masu sayar da iskar gas kin zuwa waje rashin samun riba. To sai dai wasu daga cikinsu na cewa duk da haka matakin ya yi kyau domin zai taimaka wa ƙasa da 'yan ƙasa. Kabiru Ahmadu Yakubu Sabon Kuɗi, manajan kamfanin SKD Gas a Katsinan Maraɗi, na cewa.
Kaga akwai mutane nan namu waɗanda suke da buƙatuwa da shi, ya zan babu shi. Bai da wani amfani a ce ƙasa tana da abu bata amfana da shi ba, a ce an fitar da shi an kai da shi wani wuri. Kamar in gas ya wadatu ne muke buƙata a fitar da shi, mu ma ne muke inda ake fitar da shi, mu ma da sun ba mu da sauƙi sai mu je mu so mu kawo wannan wurin ma mu saida.
Da yanda ake fitar da shi ana saida shi a waje da kuma a saida cikin gida, ina aka yi samun riba?
Ba ɗaya ba ne ba, can linkawa ake. Kamar yanzu da in za mu iya sai da wannan jan butali da ake saida wanda ake ce ma ɗan keji 50, za mu saida shi na jika 18 sefa namu ne, ana iya saida mashi shi sama da jika 20. Yanzu su dai can yana kai masu kusan 30,000 da wani abu shi wannan ɗan kejin nan.
Kwanakin gada za a yi ba ku fitar da shi, yaya za ku ji?
Wa'anda suka dogara da fitar da shi gaskiya za su yi ba daɗi. Zan wanda aka ce gashi yana da an hanyar da yake samu, yana ɗan samun abin da zai kai mai iyalin shi, a ce an datse babu, kaga aika ba daɗi ko ba zai ji daɗi ba shi, su ba su jin daɗi.
Ƙungiyar Kodai mai fafutukar ganin an samu wadataccen makamashi mai tsafta kuma a cikin rahusa ga al'ummar ƙasa ta yi na'am da wannan mataki da aka ɗauka, kamar yadda wakilinta a jihar Katsina ta Maraɗi Abdu Ɗannaito ke cewa.
Wanga abu murna muke yi da shi saboda gida ba ta ƙoshi ba a ba daji. Akwai wani lokaci masu sai da gas sun zanki ƙwaro mu, mu nan gashi muna buƙatar shi, sai a ƙi sai da mu shi, sai cikin dare sai a sai da a hau da motoci a nihi makwabta da shi. Kaga ba daidai ba ne, gida na so ba a ba daji. Ba cikin daɗi ba sai da muka yi kwanaki sai dai mu sau gawayi.
Ko mu sau icce mu yi sanwa.
Wasu na gani kama rashin wadatar shi ne shi yasa ake haka.
A'a, ai gas ɗin da ke gare mu, Alhaji Abdu Halilu, har ma an rasa yadda za a yi da shi. Kana gani har magana cewa ake a kai shi Turai. Kenan akwai shi da dama, kamar muna inda ma za mu aje cikin gidajenmu ne yake ba mu aiki. Amma in ba shi ba akwai wadataccen gas isasshe.
Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na fafutukar ganin al'umma sun ci gaba da amfani da iskar gas wajen gudanar da girke-girke a faɗin ƙasar baki ɗaya domin kawo tasu gudunmuwa wajen kare ƙasar daga mamayar hamada ta hanyar rage ƙona itace da saran gandun daji. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Abdu Halilu, rahoton da muka kawo muku na har-haren da ake kaiwa makarantu dai babu ɗaliban da aka sace a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Kawai dai 'yan bindigar sun yi harbi ne kan mai uwa da wabi. Wato sun yi harbi a sama kenan. To yanzu ƙarfe wato 7 saura minti 14 agogo ke cewa a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Yau ce ranar da Hukumar Raya Ilimi da Kimiyya da kuma Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yin bikin Ranar Malamai ta Duniya. A irin wannan rana ana nuna farin ciki da jinjina akan yadda hazaƙar malamai ke taimakawa wajen bunƙasa harkokin ilimi tare da yakuwar samar da managartan tsare-tsare waɗanda za su taimaka wajen kyautata aikin koyarwa, musamman ma a ƙasashe masu tasowa. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya duba mana halin da malamai ke ciki a jihar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Taken ranar malaman na bana shine "Malaman da muke buƙata don ilimin da muke so. Wajibcin duniya na shawo kan matsalar ƙarancin malamai." Bikin na bana mayar da hankali yake yi akan mahimmancin dakatar da raguwar yawan malaman makaranta, sannan a ƙara yawansu, da kuma kyautata yanayi da halin da malaman suke ciki a matsayin wani babban burin al'ummar duniya. Ƙarancin malaman makaranta musamman a makarantun firamare ya yi katutu a jihohi da dama, ciki har da jihar Kano. Ga abin da wani malami ke cewa.
In ka kalla za ga akwai makarantar da malami ɗaya ne kurin a wannan makaranta, headmaster ko headmaster da malami kwalli ɗaya. To ta yaya za su iya reno, ta yaya za su iya riƙe makaranta guda? A kan malaman da aka dakatar ma, a gaggauta gama screening ɗinsu, a dawo da su kan fagen aiki, sannan kuma a ƙara ɗiban malamai, domin rashin malaman shi ke janyo koma baya harka koyo da koyarwa.
Baya ga wannan, malaman suna kokawa da ƙuncin rayuwa musamman a wannan lokaci da kaya ke tsada. Wannan malamar ta ce albashin malamai sai a hankali.
Game da albashi dai ba isa yake yi ba. Malamin makaranta ya fi kowa shan wahala. Malamin makaranta shine wanda ba shi da wato kuɗin da zai ciyar da kansa, har albashinsa ba zai kai shi har ya ciyar da kansa ga wata ba. Sannan ga tsadar yanayi na kuɗin mota daga inda yake da inda zai je. Sannan malamin makaranta a yanzu shi ike wadata aikin, yake wadata wa ɗalibansa da aikin koyo da koyarwa wanda ake kira da improvisation. Domin shi zai duba kwali, ya duba kara, ya duba ledodi, ya yi abin da yara za su gane a aji. Saboda haka muna kira ga hukuma, do Allah do Annabi a sa mana promotion da annual increment.
Honorable Umar Haruna Doguwa shine kwamishinan ilimi na jihar Kano. Ya ce sun fito da sabbin tsare-tsaren da za su taimaka wa malaman makaranta a jihar Kano.
Wajen kulawa da malamai, musamman wajen albashinsu, yanzu an daina yankewa malamai albashi kamar yadda aka saba yi a baya, kuma ana biyan su albashinsu 24 zuwa 26 ga wata, ba a tsallake wani lokaci ake biyan albashi. Sannan magana promotion, kamar na sha faɗa a gurare daban-daban, mun kafa kwamiti ana dubawa duk mutumin da ya cancanci a mara promotion kuma ya kai a mara promotion za a yi masa. Abin da za mu dakatar da wancan saboda badakalar da take ciki. Sannan bayan haka akwai issue na ɗaukar ma'aikata wanda shi ma muka dakatar bayan mun gane cewa shi ma akwai badakala a ciki. Mun samu cewa akwai ɗalibai da waɗansu ma karatu suke a yanzu amma an ɗauke su aiki wanda ko ka'ida bata ce haka ba. An kafa kwamiti babba a ƙarƙashin shi shugaban ma'aikata na jihar Kano a Usman Bala, wanda za a duba yiwuwar ƙara ɗaukar ma'aikata da yawa domin da ya inganta wannan ɓangaren.
Game da ƙarancin malamai da ba su horo kuwa, Honorable Dogo ya jaddada cewa za su tantance waɗanda aka ɗauka Tare da ɗaukar sabbin malamai.
An yi training ɗin malamai sau ɗaya, a su kansu ƙungiyar malamai ta yi training ɗin nata ita ma sau ɗaya, sau biyu kenan. Sannan kuma bayan haka, da faɗa maka, akwai aiki da muka samu an ɗauka wanda muke tantance shi, muke ƙara tsefe shi, kuma za wanda suka cancanta za mu dawo da su. Sannan kuma bayan wannan za a ƙara ɗaukan waɗansu. Wannan dai za mu yi abubuwan ne domin mu ƙara inganta koyo da koyarwa, mu ƙara inganta malamanmu, mu ƙara yawan su.
Wani ɓangare na bikin Ranar Malaman ta Duniya, hukumar UNESCO tana ci gaba da baje kolin hotunan malaman da suka nuna bajinta daga sassan duniya har zuwa tsakiyar watan da muke ciki a wajen hedikwatar hukumar da ke birnin Paris. Bikin nuna hotunan malaman wani mataki ne na ƙarfafa gwiwar malamai don fito da sadaukarwarsu da sha'awarsu da aikin malinta da kuma jajircewa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai game da ranar malaman ta duniya, ko ta yaya za a inganta tsarin koyo da koyarwa domin samawa malaman kima a Najeriya? Tambayar kenan da Yusuf Tijjani yawa Farfesa Musa Garba Mai Tafsir, shugaban cibiyar horas da malaman makaranta ta Najeriya ta NTI da ke jihar Kaduna. To sai dai da farko ya fara ne da yin bayani akan muhimmancin wannan rana.
Wannan rana wato tana da muhimmanci ga malamai na wasu ƙasashe na duniya inda malamai suke da daraja. Amma kamar yanzu mu nan wanda yake daga mai zaman banza sai malami, zaka tar da rana ma ba ta da tasiri don malami bai da daraja a Najeriya. Lokacin da malami yake da daraja a Najeriya, ko mata malami yake nema, to ba mai shiga wurin neman ta saboda ya san malamin nan zai kare shi. Amma yau ɗin nan duk yariyar da kaga an ɗauka an ba malami, to ta rasa custom ne ko immigration ko mai sai da mai.
To me kawo rashin darajar malama?
Abin da ya kawo rashin darajar malaman, wato tsari ne aka yi. Na ɗaya dai akwai matsala ta albashi. Yanzu misali yau ɗin nan akwai malami na firamare a Najeriya wanda ke karɓar ƙasa ga 20,000. To faɗa min wannan, ko ga matar shi yana daraja? Mai karɓar 20,000 ya shekara 10 ko 15 ko 20 yana karantarwa, a wata yana karɓar kuɗin da ba zai sayawa matar shi nama na kwana 30 ta yi miya ba. Ko gare ta yana daraja, balle ga society? To yadda aka fara wancan gwamnati da ta wuce na zancen ƙarin albashin malamai, yau ɗin in an ɗauki albashi na ƙwarai aka ba malami a matsayin shi na mai reno, ka fahimta? Yau ɗin a ce malamin primary yana samun albashin da ya fi duk wani wanda ke aiki a office, sai kaga mutane suna barin office suna koma primary school a ba su karantarwa.
To amma baya ga inganta albashin malaman nan, wasu na ganin kamar dole ma tsarin inganta yadda ake koyar da yadda malaman suke ake koyar da su shi ma ya kamata a ce an inganta.
Ai abin da nake so ka gane yanzu, misali yadda na faɗa maka, yanzu a university misali ake fitar da malaman da ya kamata su karantar. To an baka mutum 1000, kana karantar da 201 misali. Faɗa min yadda zaka ba su assignment, yadda ya kamata ka ba su assignment. In ka ba su assignment, in kowa ya rubuta 3 pages, mutum 1000, 3000 pages kenan. Sannan in aka zo jarabawa, mutum 1000 suka rubuta 6 pages, 6000 ya 9000 a one semester. Faɗa min, tunda mutum ba na'ura ba ne, ya za a yi ya karanta 9000 pages a one semester? Taimaka nake yi.
Ka yi batun rashin ingancin albashi a matsayin ɗaya daga cikin matsalolin malaman nan na Najeriya. Baya ga wannan matsala ta albashi kuma, waɗanne matsaloli ne kake ganin suke hana malamai gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata a Najeriya?
Eh, ai wato shi yanzu in ka dubi Najeriya, ai Najeriya ba wani abu wanda ke da muhimmanci irin ille shin menene abin masarufin da kake da shi. Wallahi yau in albashi ya gyaru, ka fahimta, zancen karantawa dole ta gyaru. In an gyara albashi misali a jiha, sai shi abin nan ciyaman na Subeb sai ce to lalle za a gyara albashi, amma kuma za mu zo mu yi interview irin yadda aka yi a Kaduna State, cewa sai wanda ya dace ya karantar shi za mu ɗauka, wanda bai dace ba sai a mai da su ministries can su riƙa dealing da files, approve, not approve. Amma da shi teaching, in ga albashi mai kyau, to a tabbatar da an sake abin nan tantance waɗanda za su yi karantar wannan saboda a samu waɗanda ya kamata su karantar. Amma yanzu da ake a su makarantun da yake buƙata dai ake a samu ko da gunki ne wanda zai tsare yara kasu iwace iwace, ba sai ya zama qualified ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ga son rai. Zaka tarar da mutum ya san ɗan shi ba zai iya ba, amma shi zai sa. Matar shi ba za ta iya ba, sunanta zai bayar. To duka waɗannan abubuwa, in dai ga ingancin albashi, sannan kuma aka samu su manya waɗanda ke kula da waɗannan abubuwa, waɗanda suka tsaya tsakaninsu da Allah cewa ilimin nan ya dame su, ba son rai ba, ba son 'ya'yansu ba, ba son surukansu ba, dole abubuwa su gyaru a ƙasar nan.
Farfesa Musa Garba Mai Tafsir kenan, shugaban cibiyar horas da malaman makaranta ta Najeriya ta NTI da ke jihar Kaduna. Duk game da wannan rana ta malamai ta duniya, ga wasu saƙonni da muka samu daga ku masu sauraro.
Albarkacin ranar malamai ta duniya, ina yi wa dukkan malamai fatan alheri. Hakika malamai ba abin yasarwa ba ne. Don haka muke addu'ar Allah ya ƙara ba su haƙuri da juriya, in ji Babawo Mato mai addu'a. Yayin da Hafiz Umar Ilyas ke cewa ina alfahari da dukkan malamai na waɗanda suka koyar da ni, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Duka kuma wani saƙo daga Rilwanu Ibrahim London Uba da yake cewa malamai suna da muhimmanci a rayuwa, sai dai a Najeriya lamarin ba haka yake ba. Domin rashin ba su muhimmanci da gwamnatoci ke yi, ina taya su murnar wannan rana. Ga kuma saƙon Jafar Khalid Jibrin da ya ce Allah ya kawo muku ɗauki. To bari mu karkare da saƙon Malam Mamman Huntuwa da ya ce mu dai tsakaninmu da malamai sai dai fatan alkhairi, da mu ko dai inda muka tsinci kanmu a bisa nasarar rayuwa to ko su ne tubali. To muna maraba da saƙonninku. Yanzu kuma bari in je ga Muhammad Abdu domin kawo mana labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar a jiya Larabar cewar ta janye takunkumin da ta laƙaba wa Rasha. Yanzu ta amince maza da mata 'yan shekara 17 na ƙasar su koma buga wasanni na ta mola da take gudanarwa. Hakan ya biyo bayan sassauta dokar da nahiyar Turai ta yi wadda ta amince matasan ƙasar su koma ake damawa da su a gasar nahiyar. Tun bayan da Rasha ta fara kawai kira harare.